Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahziri min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 72 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 13 ga watan Safar, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun fara magana akan ilaju mishkilati alfaragar ruhi, matsalar abin da ya shafi mishkilatil faragar ruhi. Mun riga mun yi bayani a wannan lokaci abin da ake nufi da alfaragur ruhi. Za mu tashi akan gaba bayan mun ji hadisin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa tsantsar tauhidi da kuma abin da ya shafi addini. Ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah tajiduhu tujahak, ihfazillah. Sai ya ce masa, iza sa'alta fas'alillah, wa iza sa'anta ma'ana wa iza sa'alta fas'alillah, ko kuma wa iza sa'anta wa iza sta'anta fasta'in billah, zuwa ƙarshen hadisin. To sai malai ya sake kawo hadisi na biyu. Wa fi hadisi Jibril at-tawil bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam usul al-islam wal imana wal ihsana. A cikin hadisin Jibrilu, mala'ika Jibrilu, wannan hadisin mai tsawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana asalan musulunci da imani da ihsani.
Shine kyautatawa. Wa huwa min ahambil ahadithin nabawiyya. Wannan yana daga cikin mafi mahimma, ma'ana mafi mahimman hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu ishtamala ala dinil Islami kullihi bi suratin mukhtasaratin. Domin shi wannan hadisi ya ƙunshi addini na musulunci da sura, ma'ana da sura, ma'ana ya ƙunshi addinin musulunci baki ɗayansa da sura wacce take a taƙaice, a dunkule aka baka menene musuluncin a cikin wannan hadisin, hadisi Jibril mashhur. A iya shi ya ishe ka san menene musulunci, wanda hadisi ne mashhuri a wajen mutane. Mutane da yawa sun iya hadisin. Arba'una Nawawi ya kawo hadisin, shine hadisi na biyu a Arba'una, ko kuma ka ce kusan ya kawo shi a cikin Arba'una, hadisin da ya kawo hadisin Umar radiyallahu anhu. To sai ya ce fa an Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala an, daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iz dala alaina rajulun, kawai sai ga wani mutum ya bullo mana, ya bullo mana. Iz alfujaiya kenan, katsam muna zazzaune ana tare da Annabi, kawai sai muka ga mutum ya bullo. Shadidu bayadi siyabi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin farin tufafi, sannan kuma shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙin gashi. La yura alaihi asaru safar, ba a ganin alamun tafiya a tare da shi. Me ake nufi ba a ganin alamun tafiya tare da shi? Kayansa tsaf suke, ba su ƙura ba, gashinsa tsaf yake, baƙi ƙirin, ba a ga ƙura a jiki ba, sannan ba a ga kaya ya riko riki-riki ba a matsayin matafiyi. To ba wata alama da za a gane cewa wannan matafiyi ne, a'a, kamar ɗan gari ne. Saboda haka sai ya ce wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wani ɗaya daga cikinmu da ya san shi a cikin sahabbai. Kuma abin mamaki shine gashi tsaf, kayansa tsaf, gashinsa tsaf, ba alama kaya da ya riko a matsayin matafiyi, kuma ba wanda ya san shi a cikin. Wajalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna kusa da Annabi, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatai, sai ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyinsa. Shi wannan mutumin da ya zo sai ya jingina gwiwarsa jikin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai sanayya kenan, shi Annabi ya san shi, da ba sanayya abba zai haka ba. Wa wada'a kaffaihi ala fakhizai, ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyinsa. Shi wannan bakon ya dora hannunsa akan cinyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ya Muhammad, sai ya ce ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islam, ka bani labari akan musulunci, me musulunci? Idan aka tambaye ka me musulunci, wani kafiri ya tambaye ka me musulunci, sai ka tsuru. Ya kamata ka san me musulunci, me imani, me isani, duk ya kamata ka san. To shi yasa aka ce wannan hadisin ya ƙunshi addini fa baki ɗaya. To sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah, ka bani labari me ake nufi da musulunci ne? Faƙala sai ya ce, wannan ana magana akan musulunci a wajen addinin musulunci ake magana, ba a wajen luga ba. A wajen Laraba al-Islam shine al-istislam, miƙa wuya da sauran ma'anar da suka baya, amma ana magana akan ta'ariful Islam fil Islam din, ma'anar musulunci a cikin musulunci, wanda an kawo abubuwan da suke rukunai ne na musuluncin, wanda da su musuluncin ya cika, idan aka rasa su babu musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, al-Islam, shi musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka shaida babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Domin akwai abubuwan da ake bautawa ba Allah ba, amma ta hanyar zalunci da ba cancanta ba. To zaka kaddara cewa na shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah.
Shi kadai. Domin ana bauta gunki, wani gunki yake bauta, wani mala'ika yake bauta, wani aljani yake bauta, wani mace yake bauta, wani saniya yake bauta. Kamar Hind, mutanen Hindu, Indiya kenan, ba a yanka saniya a can. Har da masu bautar bera, ko mun sha karanta ana akwai wanda ya ƙawata wani ɗaki kamar ya kai masallacin nan, aka zuba beraye, aka yi hoton beraye manya-manya, yake bauta musu. Kaji taushe basira, kaji shirme ko? Kai da Allah ya ka musulmi, ai abin alfahari ne. Wani bera yake bauta saboda lalacewa. To shine aka ce an tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma hakika annabi Muhammadu manzan Allah ne. Me ake nufi da wannan? Me ake nufi da annabi Muhammadu manzan Allah ne? Akwai ka'idoji kamar me kenan? Wa zai ba mu? Me yake nuna cewa ka yarda da annabi Muhammadu manzan Allah ne? Abubuwa guda hudun nan da aka faɗa, mun sha faɗa ana a karatu. Wani ya faɗa? Ko da Hausa? A ba ku san sharaɗan da yake nuna cewa annabi Muhammadu manzan Allah ba ne? A kai, kai me zaka ce? Audu asarar da'atuhu fi ma me amara, me kenan? Kai masa biyayya cikin abin da yayi umarni. Sai me? Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gazgata shi cikin abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma naha anhu wa zatara, sannan ka nisanci abin da ya hani a kansa, ya yi tsawa kuma a kansa. Sai me? Ai akwai ɗaya. Wa Allah yi ubadallahu illa ne bima shar'a, sannan kada a bauta Allah sai da abin da ya shar'anta. Shine ka yarda da Annabi Muhammad fa sallallahu alaihi wasallam, kai masa biyayya cikin duk abin da ya umarce ka, sannan ka gazgata shi duk labarin da Annabi ya bayar gaskiya ne, sannan ka yi masa, sannan ka nisanci abin da ya hani a kansa, ya tsawa a kansa, sannan kakka bauta Allah sai da abin da manzo Allah ya koyar. To shine wa anna Muhammadan rasulullah. Ko wani lokacin aka sake tambaya ka abin da ake nufi kenan, menene ka shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne? Shine amfanin karatu. Wa tuqimus sala, ka tsaida da sallah. Kuna karanta hadisi amma ba ku gane fiqhun hadisi. Arba'una kun karanta da yawa, kun sauke shi, amma a ce ku zo ku yi bayanin hadisan ɗaya bayan ɗaya da fiqhun hadisin, abin da yake nufi da saƙon da ake so ka gane, da yawa mutane ba za su iya ba, sai dai a karanta shi a wuce. Arba'una ba ƙaramin hadisi ba, arba'una Nawawi, wanda mutane da za su karanta shi fahimci saƙon da yake ciki da ya ishe su addini da yawa. Da kuma Akhdari shi kansa a shafin farkon nan, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, ko farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta imaninsa. To me inganta imani? Sai a taimaka shirki, a taimaka bayani, a taimaka bayani, ko har aka zo wa ya harimu alaihi alkazib wal ghiba wan namima wal kaza wal kaza. Duk shine addinin fa. Ya haramta a gare shi giba da munafunci da cin nama da ƙarya. Duk wannan shafi ɗin ya ishe ka kai addini ka zauna lafiya. An gane? Wa tuqimu sala, ka tsaye da sallah. Me ake nufi da tsaye da sallah? Saurara, ku tsaye da sallah. Ka tsaye da sallah ana nufin ka kiyaye sallah akan lokutanta, da kiyaye farillanta da mustahabbanta da wajibanta da sharaɗanta, duk ka san su. Yanzu wani da za a tambaye shi nan nawa menene farillan sallah guda nawa ne, da yawa mutane ba za su iya ba. Kana sallah baka san farillanta ba, da sunnoninta da wajibanta da mubtilat ɗinta, abubuwan da suke lalata sallah da abubuwan da yake sharaɗan sallah. Me sharaɗan sallah? Eh, shine sharaɗan sallah. Sharaɗi, in aka ce sharaɗi a ibada shine wanda ake yin sa yana ciki, wanda ake yin sa kafin a shiga cikin ibada ɗin shine sharaɗi. Wajibi kuma a cikin ibada yake. Shurut daga ciki akwai tsarki. Ba tsarki yana cikin sharaɗin sallah ba? Ai kafin a shiga sallah ake yin sa. Dole kai tsarki. Tsarki ya ƙunshi ka je ka kama ruwa, ka yi alwala, ko Ka samu tsarkin jiki da na kaya da inda za ka yi sallah, duk sharat ne, shurut ne. Sai me? Istiqbalul qibla, fuskanta alqibla, shi ma yana daga cikin sharaɗan sallah. Kun gane sharaɗi? Ko da wani ya sake tambaye ka menene sharaɗi, in aka ce maka sharaɗi a ibada, yana kasancewa a wajen ibada ne kafin a shiga ibadar. Daga cikin sharaɗan sallah ba akwai musulunci ba? Kafirin ya sallah za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Akwai al'aqalu, hankali, ko mahaukaci sallah ta sauka daga kansa. Kun gane? Da tsarki, mace wacce take mai jinin al'ada ta ga sallah ba ta wajaba akan ta ba saboda ba tsarki. To shine shurut. Sannan akwai alwajibat. Wajiban sallah shine abubuwan da suke wajibi a cikin sallah, kamar me? Ruku'i, karatun Fatiha, sujada, ko duk suna cikin abin nan wajiban sallah, wanda in kai sallah ba Fatiha sallah ba ta ba, saboda yana daga cikin wajiban sallah. Akwai sunnoni, akwai a miki da suna mustahabbai, akwai makruhai, akwai mubtilat, abubuwan da suke lalata sallah din, in kai kaza sallah ka ta lalace. Akwai qabali da ba'adi, kuna da gyara, ku koma karanta bidiyo ko addinin ka a ce baka san abubuwa ba. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ko ƙalubale akan dukkan wani musulmi, musamman ku yara matasa da kuke tasowa, ku san addinin komai, ka san ciki da bai, musamman furudul ayan da ake magana, farillan ainihi, dole ne ka san su, tun daga sallah, azumi, zakka, ko da waɗanda azumi da zakka da sauransu, wannan farillan ainihin dole ka san su, ka ilimi a kansu. To shine wa tuqimu sala wa tu'ti zakka, ka ba da zakka. Kun karanta kitabun zakka, kun karanta abin da yake na zakka, wani ma bai san me zakka din ba ko azzaka. Za mu zo insha Allah lokaci bayan lokaci muna ɗauka waɗannan ibadu muna fasa su, ana bayani akan su, kamar a ɗau zakka a yi bayani da nisabanta da komai da wa'i. Azzaka a harshen Larabci shine sai zamto ana cewa shine a tadhir ko annama, haɓaka kenan, haɓaka yana ɗaukar wannan. A musulunci kuma shine i'da'u juz'in makhsusin min al-mal li mustahiqihi, ko ma'ana li mustahiqihi, shine ka ba da wani juz'i keɓantacce na dukiya balaga nisaban, da ya kai nisabi, ga wanda ya cancanci shi. Akwai zakkar dabbobi. Dabbobin sun ƙunshi raƙuma, raƙumi nawa ne yake fa ake fara fitar masa da zakka? Akwai shanu, shanu nawa ne ake fara fitar musu da zakka? Akwai awaki da tumaki, guda nawa ne ake fara fitar musu da zakka? Ko to wannan ita ce zakkar, zakatul me mawashi ko mawashi, zakkar dabbobi. Akwai zakatul mal ko azabu wal fidda da suke magana a dat, shine zinare da azurfa, babu su yanzu, sai dai naira ko dala ko pound sterling ko riyal ko waye ko saifa. Zakkar dukiya menene sharaɗinta? Zakkar gona menene sharaɗinta? Duk ya kamata ka yi wannan, ka san wannan. Wato utu zakka, kaga ashe hadisi ne mai faɗi wannan, in za a fasa ma shi sai a kwana. Wata sumu Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Duk wannan fa shine musulunci fa, duk wannan fa shine musulunci fa, ba iya sallah ba. Menene wata sumu Ramadan? Menene sharaɗan azumi? Menene wajiban azumi? Menene kaza ɗan azumi? Duk ka san wannan. Ba za mu faɗaɗa ba gaskiya, aka ce za a faɗaɗa lokaci zai ja sosai. Wata huddul baita, sannan ka ziyarci ɗakin Allah, ka je ka yi umara da ma'ana aikin hajji. In istata'ata ilaihi sabilan, idan ka sami ikon zuwa gare shi, wajibi ne ka je ka sauke farali a shekara su ɗaya, au a rayuwarka su ɗaya. In dai kai aikin hajji su ɗaya a rayuwarka, to duk wanda za ka yi bayan wannan na nafila ne, ba wajibi ba ne. In dai kana da dama ka je ka yi, ka sauke faralin. Wani har ya zo duniya ya bar duniya ba zai iya ba, Bai yi ba saboda bai da haƙƙi, bai da hali. To in istata'ata ilaihi sabila kenan. An gane ko? Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa. Yas'aluhu, yana tambayar sa, wa yusaddiquhu, kuma yana gasgata shi. Yanda muka yi mamakin malaika Jibril yana tambayar Annabi Muhammadu sallallahu kuma yana gasgata shi ne, yana cewa gaskiya ne, gaskiya ne. To sai kala, sai ce fa akhbirni anil iman, ka bani labari game da imani, me ake nufi da imani? Sai ce an tu'mina billah, kai imani da me? Allah. Rukunan imani kenan ko? Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa baki ɗaya kai imani da su. Kwanakin mai magana akan mala'iku da duti ɗinsu da muka zo tafsiri a suratu a Bakara ko? Wa kutubihi, da littafansa, littafan da Allah ya sauka kai imani da su baki ɗaya, a Taura, Injila, Zabura, Qur'an, Sufi Ibrahim wa Musa, duk kai imani da su. Wa rusulihi, da manzanninsa, rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnas ala Allahi hujja ba'da rusul. Su ne annaba guda 25 ɗin nan da aka faɗa a cikin Alkur'ani, kai imani da su. Wanda aka faɗi sunansu da wannan ma ba a baka labarinsu ba, duka imani da su. Wal yawmil akhir, da ranar lahira, kai imani da ranar lahira, cewa wannan duniya fa za ta zo ƙarshe wata rana. Akwai ranar da za a ce yau an tashi duniya gaba ɗaya. Dole duk musulmi ya imani akwai ranar kiyama. Idan baka yarda da ita ba, har yanzu imanin ka bai cika ba. Wa yarda da ranar alkiyama shi zai sa mumini ya rage wasu abubuwan, ya dinga shiri domin abin da zai girba dan gobe alkiyama. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Ya ku da kuka imani, ku ji tsoron Allah, rai ta yi duba ta gadan me ta tanada ta gabatar dan gobe alkiyama. To shine wal yawmil akhir. Sai me? Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, yana daga cikin imani. Kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta, duk daga Allah take. Kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. An gane ko? Da abin da ya same ka na alkhairi daga Allah ne, wanda ya same ka na sharri shi ma kaddara ce. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Fa ajibna lahu, kai fa ajibna lahu aw sai ya ce qala sadaqata, kai gaskiya. Fa akhbirni anil ihsan, sai ya ce ka bani labari akan kyautatawa, me ake nufi da ihsani? Qala, sai ce anta abudallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan ka kasance kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Wannan shine ihsani, shine muraqaba. Ma yaqulu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa min huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da su. Ka dinga muraqaba, ihsani, ka bauta Allah kaman kana ganin sa. In kai baka da ganin sa, to shi yana ganin. Qala akhbirni an sa'a, sai ya ce to ka bani labari akan tashin alkiyama, yaushe za a tashi alkiyama? Qala, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda yake mai tambayar, wanda aka yi tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Ma'ana yana nufin kai da kai mun tambayar ranar, exactly ranar da za a tashi alkiyama ban sani ba. Domin Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Can kuma yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard La ta'atikum illa bagta. Ita alkiyama kafin take zuwa, wani yana bacci, wani yana cin abinci, wani yana tafiya, wani yana gona, wani yana tuƙi, wani haka dai katsam za ta zo ba shirki. To shi yasa manzo Allah ya ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka yi wa tambayar bai fi mai tambayar sani ba, ni ban sani ba, kamar yadda baka sani ba, ni ma ban sani ba ranar da za a tashi alkiyama. Sai dai manzo Allah ya faɗi alamomi, akwai alamatu sa'atul kubra wa subra, alamomin tashin alkiyama manya manya da ƙanana ƙanana, kusan duk sun bayyana. Za mu zo za mu magana akan tashin alkiyama. Akwai littafin wannan littafin da aka rubuta, Riyadil mana Bustanul Wa'izin wa Riyadil Qasidin na Ibn al-Jawzi, yayi bayani sosai mai kyau akan ahwalil kiyama din ranar alkiyama, tun daga alkiyama da yanda za a mutane za su mutu, busa ta farko da waye da sirati, duk yayi wannan bayani. Yana da kyau karanta shi. Ko sunansa Bustanul Wa'izin wa Riyadil Qasidin na Ibn al-Jawzi. To kaga da zaka ga wannan bayanukan a cikin wannan. To shine ya ce masa mal mas'ul an habi a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. To sai ya ce ka bani labari akan alamominta, me yake nuna cewa za a ga alamomin alkiyama ta zo. An talidal amatu rabbataha, kuyanga za ta haifi me uwar gijiyarta ko me ake nufi da wannan? Shine abubuwa za su juya, zamani zai juya. Uwa za ta haifi yarinya, bata isa ta juya ta ba, uwar yar take juya yar uwar. Uba zai haifi yaro, amma yaron baya jin maganar babansa, hasali ma ya ƴaƴa su suke juya iyayensu. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Maimakon su iyaye su suke control ɗin ƴaƴansu, amma yanzu soyayya ƴaƴa, mutane da yawa suna ganin wai shi da wannan soyayya, yaro a bashi duk abin da ya ga dama. Ka cuci yaro, sai Allah ya tambaye ka akan wannan, ba soyayya bace. Ka nuna yaro daidai addini da abin da yake daidai. Shi yasa aka samu tahziri, tsoratarwa a musulunci. In yaro ya ma a dake shi, akwai inda aka ya halatta a duka. Hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, muru abna akum bis sala li sab'in, ku umarci ƴaƴanku da yin sallah lokacin da suka kai shekara 7. Sai aka ce wadribuhum alaiha li ashri wa fariqu bainahum fil madaji. Idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, a dake su, a yi musu bulala, sannan a raba tsakanin wajen kwanciyar su, maza daban mata daban. Duk wannan musulunci ya zo fa da tahziri fa, tsoratarwa da duka da nuna yaro ba daidai ba. Amma ka saki yaro sakaka, sai abin da ya ga dama zai yi, alama ce ta tashin alkiyama. Kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan kiwo ne Allah ya baka. Dole kai iyayenka, iya kokarinka, ka bawa Allah sauran, ka nemi taimakon Allah. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma ita sallah. To yi ake yi, sai a ta addu'a, a ta addu'a, a ta addu'a, Allah ya shirya mana. To shine an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al'alata ri'a asha'i yatadawaluna fil bunyan. Wannan shi ma alama tashin kiyama ne. Manzo Allah ya ce zaka ga al-hufata marasa takalma, al'urata matsaraita, al'alata talakawa, ri'a asha'i masu kiwon dabbobi, tumaki da awaki, yatadawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gina gidaje, suna gasa wajen gina gidaje, wanda su ɗan ƙauye ne, su za su fito gari zamto shugabanni, gwamnoni, ciyamomi, shugabannin ƙasa. Duk gwamnan da aka yi a jihohinku duk ba 'yan ƙauye ba ne, kowa ɗan ƙauye ko da wanda ya saukan da wanda yake kan da wanda suka wuce shugaban ƙasa 'yan ɗan wace jiha ne, ko na wanda ya sauka da wanda yake kai, duk ba 'yan ƙauye ba ne. To ɗan ƙauye ne manzo Allah ya ce sallah sa gansu ba su da komai, ba su da takalmi, ba su da kayan kirki, kusan tsirara tsirara suke tafiya saboda talauci. Sannan kuma ga talauci, kiwon dabbobi suke, 'yan ƙauye ne fituk, za su fito cikin birni zamto sun yi kuɗi, sun karɓi Madafun iko, suna ta mulki da kasuwanci da sauransu, su suke gina manya-manyan gidaje. Wani alama ce me ta ƙarshen duniya ya zo, alama ce alƙiyama ta zo ƙarshe, ma'ana ta kusanto kenan. Sun man ɗalaka, sannan sai ya tafi wannan bawan Allah. Waye shi? Mala'ika Jibril kenan, yana zuwa a sifar Dihiyatul Kalbi, wani sahabi ne. To in zai zo a sifar sai yake zuwa yawanci. Sahabi ne dan kwalliya, dan ado, shi yasa aka ce maka shadidu bayadi siyabi din, shadidu sawadi sha'ani. Wancan sabon a sifar sai yake zuwa yawanci, sai ya kama da shi, tunda su sa wannan mala'iku suna da dama da za su iya canza shakal, canza halittarsu. To shine sun man dalaka, sannan sai ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna lokaci mai tsawo, in ji Sayyidina Umar da yake bata labari. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam ya Umar, sannan sai manzo Allah ya ce ya kai Sayyidina Umar. A wata ruwa sai aka bayan kwana 3 ne aka yi wannan magana, bayan mala'ika Jibril ya tafi. To bayan kwana 1, 2, 3 da ya zo, sai manzo Allah ya ce ya Umar, a tadri man sa'il, shin ko ka san waye wannan ne tambayar da yayi wannan tambayar ina bashi amsa? Kala sai ya ce qultu Allah wa rasuluhu, qultu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzansa su suka fi sani. Kala sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinakum. Yace hakika shi Jibrilu ne fa ya zo muku, yu'allimukum amra dinikum, dan ya sanar da ku al'amarin addinin ku. Wannan mutumin da muke ta tattauna da shi ya zo ya ce menene kaza, in ba shi amsa, menene kaza, in ba shi amsa. Mala'ika Jibrilu ne ya zo a siffan mutum wanda ya kwalliya ya ado, ya zo muka tattauna da shi, ba alamar tafiya, ba dauɗa a jikinsa, ba tukurkuɗewa, ba waye. To shine mala'ika Jibrilu. Wannan duk bai gaya ma musulunci ba. Wannan hadisin ya ishe ka ka san menene musulunci a cikinsa. Wada annabi sallallahu alaihi wasallam ghairal mu'minina bil wahid al ahadi ila tafkiri wa ta'ammuli. Ga wani hadisin malam ya kawo, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wanda suke ba ma mu'minai ba, ba ma musulmai ba, zuwa ga wanda yake alwahidul ahad, wanda yake alwahidul ahad Allah kenan, ila tafkiri wa ta'ammul, zuwa mai yin tunani da lura. Wanda Allah ya zo ya samu wani mutum wanda yake ba musulmi ba, kafiri ne, ya kirawo shi akan me ya zo ya imani da Allah shi kadai, ya daina bautar gumaka. Fa an Imran bin Husayn radiyallahu an, hadisi ya zo daga Imran dan Husaini radiyallahu ta'ala anhu, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi abi, ya ce manzo Allah ya ce wa mahaifina, inji shi Imran dan Husaini, manzo Allah yake gaya babansa, ya Husain, ko ya ce ya kai Husaini, kam ta'budul yawma ilahan, ya ce alloli nawa kake bautawa a yau? Ya tambaye shi adadin alloli guda nawa kake bauta a yau ko a rana, Allah nawa kake bauta a rana in ta bullo? Kala sai ya ce sab'atan, alloli bakwai nake bauta, sittatun fil ardi wa wahidun fis sama, ya ce akwai alloli guda shida a ƙasa, ɗayan kuma yana sama. Ko haka ya tambaye shi. To sai faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi, fa ayyuhum ta'budu li rahabatika wa ragabatika, ya ce to a cikin alloli guda bakwai ɗin nan da kake bautawa, wanne kake bautawa kana jin tsoronsa, kana kwaɗayin samun rahamarsa? Ragaba wa rahaba kenan. A cikin guda bakwai wanne ne kake kwaɗayin ka samu rahamarsa, kake jin tsoron yin ya maka azaba? Kala sai ce allazi fis sama, wanda yake sama shi nake wannan. Allah kenan ko? Allah na asali, Allah na gaskiya. Fa ka annan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu kaifa ta'budu ghaira, kai ka ce manzo Allah kamar yana so ya gaya masa cewa to ta yaya kake bauta Allah tare da wani kenan, tunda har ka yarda da cewa buƙatar ka da jin tsoronka da kwaɗayin samun rahama a wajen Allah kake, To ta yaya kuma kake bauta waninsa tare da shi? Wa anta la tarju siwahu fi ragabati war rahaba, kuma kai baka kwaɗayin wani Allah wajen kwaɗayin samun rahamarsa da kuma jin tsoronsa. Kaga wannan da'awa ce da aka yi ta da ta'ammuli ko? Yana nuna masa ya lura da hankalinsa da tunaninsa a karan kansa, ya ishe shi tunani ya za a yi bauta wani Allah. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wanda kuke bauta sabanin Allah ya zamto bayi ne kaman kwatankwacin ku ba, in banda toshewa hankali da basira, ya za ka je ka bauta wani irin ka, ko ka bauta gunki, ka sassaƙa gunki da hannunka, ka je kana bauta masa. Akwai wanda aka samu ake ba da labari cewa wata rana ya yi mutum mutumi na dabino, ya ƙera shi gaba ɗaya. Saboda haka ya yi hannun dabino, kafan dabino, kan dabino, jikin dabino, sai ya nausa ya ta tafiya. Saboda haka yana cikin tafiya, ya yi nisa, ya yi nisa, ku saurara, ya yi nisa. Saboda haka sai yunwa ta kama shi, sai ya ce Allah sai dai kai haƙuri fa, ko sai ya ɓalle hannun Allah nasa, sai ya cinye shi, tunda dabino ne ko. To bayan ya sake tafiya, sai yunwa ta kama, ta sake kama, sai ya ce kai sai dai ka sake haƙuri fa, yunwa ta kama na Allah. To da haka sai ya ɓalle hannun, ya ɓalla wuyan, ya ɓalla kafafuwan gaba ɗaya, sai ya cinye shi ma gaba. Ko in banda hauka, ka kera abu da hannunka ka zo kana bauta masa. Ƙarshe kuma in ya koma ya sake kera wani, ko in banda toshewar basira wa ɗamsul basira kenan. Sahabbai suka ce a lokacin kafin zuwan musulunci, kafin mu san musulunci, muna bautawa abubuwa da yawa, dutse muke bauta. In muka nemi dutse mai kyau irin sibil sibil ɗin nan muka rasa, ko wanda yake mai banƙaye, ko dutse mai kyau muka rasa, sai mu samu ƙasa, sai mu tara ta, sai mu tatso nonon raƙumi, sai mu zuba, sai ya dunƙule, sai mu bauta masa, saboda an rasa dutsen da za a bauta. Kaji fa, ƙasa suke tara su sa nono ya dunkule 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 ya zama kamar dutse, sai su bauta masa. To kaga wanda yake nuna maka ita da'awa akwai inda ake amfani da hankali. Annabi Ibrahim alaihi salam da aka ce wa iz qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa mahaifinsa Azara, shin ka riƙi gumaka alloli asnaman wanda kuke bauta kuma bayan Allah? Falamma ra'a laila, falamma ra'a menene, ra'a kawkaban ko qala haza rabbi. Lokacin da ya ga taurari sai Annabi Ibrahim ya ce ga Ubangiji na ya fito. Ko falamma ra'a al-qamara bazikan shi ma qala haza rabbi. Lokacin da ya ga wata ya fito da haskensa sai ya ce ga Ubangiji na. Falamma ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar. Lokacin da ya ga rana ta fito sai ya ce wannan ma Allah na ne, Ubangiji na ne, wannan shine babban Allah ne. Ko to daga ƙarshe sai ya masa wa'azi, ya yi musu kira, yake cewa inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjunani fillahi wa qad hadan. Saboda haka sai ya ce ya za a yi a ce tauraro ne Ubangijinka kuma ya kawo ya ɗauke, ko wata shi ma yana zuwa yana ɗaukewa, ko rana tana fitowa ta ɗauke. Sai ya da'awa cewa to ni duk gaba ɗaya inni wajjahatu ko inni bari'un mimma tushrikuna, ya ce gaba ɗaya na barranta gaba ɗaya daga abubuwan da kuke bauta, ba zan bauta tauraro ba, ba zan bauta wata ba, ba zan bauta rana ba, na miƙa wuya na, na sallama zuwa ga Ubangiji wanda ya halarci dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Kaga sai amfani da hankalinsa da kwakwalwarsa da tunaninsa, kamar yadda ya zo ya sara wannan allolin nasu gumaka, sai ya sa wannan babban nasu wannan gatarin, sai ya ce ku je ku tambayi wancan Allah babban, duk shi ya sare su in yana magana. Nan ma sai suka kasa magana, ko suka rasa ya za su, suka ce kai kai wannan sun san fa baya magana fa, sun san fa su suka kera su fa. Wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wa man yudlil fala hadiya la, wanda kuma ya bata ba mai iya shiryar da shi sai Allah. Saboda haka wannan shine A karashen ilaji mishkilati a alfaragar ruhi wanda muka karanta kenan. Sai kuma abu na gaba, abu na biyar kenan a wannan ɓangare, shine ilaju mishkilatil inhirafatil jinsiyya. Matsalar ko kuma maganin matsalar inhirafatil jinsiyya, kaucewar hanya ta ɓangaren jinsi. Me ake nufi inhirafatil jinsiyya? Shine saɓan Allah ta hanyar jinsin nan guda biyu da aka samu, maza da mata su dinga saɓawa Allah a junansu. Sannan ana samun alaƙatul jinsiya, shi ma za mu ji wannan, ko dai maza da mata, ko maza da maza, ko mata da mata, duk za a yi wannan. Shine inhirafatul jinsiya din. Alajan nabi sallallahu alaihi wasallam al-mushkilatal jinsiyya min kilalil hassi ala zawaji fi sin, ma'ana fi sinnin mubakkiratin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani akan matsala ta jinsi, jinsin ɗan adam lokacin da ya kai yin aure, ta hanyar mai kwaɗaitarwa akan yin aure a shekaru wanda suke na kusa-kusa da wurwuri inda hali mutum ya yi, saboda kaucewa fitina da kuma saɓawa Allah. Wa kazalika hassa ala saumi liman la yamliku takalifa zawaj, wa akada ala saddil abwabi allati tu'ajjiju ash-shahawati. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan yin azumi ga wanda ba zai iya, ba shi da mallaki, ba shi da iko wajen ɗaukar nauyin yin auren. Ya ƙarfafa akan toshe duk wata ƙofa da za ta motsa sha'awa. Wa min zalika tahrimul khalwa bil mar'atil ajnabiyya. Daga cikin haka akwai haramcin keɓancewa da wata mata ajnabiya wacce ba matarka ba, ba kanwarka ba, ba waye ba. To a wancan hadisin sai aka ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata, za mu ji a cikin hadisin. To daga cikin abin da manzo Allah ya ƙarfafa, wanda ba zai iya, bai da halin yin aure, to fa alaihi bisiyam fa innahu lahu jawa. Ya ta azumi domin garkuwa ne a gare shi, zai karyar da zuciyarsa da imaninsa, zai sami imani. Domin idan kana azumi ko yaushe, wannan zai sa ka dinga kiyaye dokar Allah, ba za ka saba Allah ba. Daga ciki akwai khalwa, tahrimul khalwati bil mar'atil ajnabiyya, haramcin keɓancewa da mace wacce take ajnabiyya, wacce ba muharramarka ba, ba matarka ba, ba kanwarka ba, ba babarka ba. Wacce muharrama shine wacce ta haramta ka aure ta, ba a tunanin sha'awa tsakanin wannan, kaman kanwa ko yayarka, in dai da hankali da tunani salimi, ko in ba hankali na dabbobi ba, ya za a samu wannan? Ai ba za a iya samu ba, sai dai mutane da suka lalace yanzu, ko mutum ma ya nemi yarsa, kaga wannan ya zama dabbanci, ko ya za a samu wannan? To kaga shine keɓancewa da wata mace bai halatta ba, ka je ka shiga lungu da wata mace inda mutane ba sa wucewa, ko da sunan zance ko da sunan tattaunawa, ko ku shiga wani ɗaki. Idan kuka yi wannan, na ukun ku shine shedan, kamar yadda musulunci ya faɗa, haramun ne. Saboda haka wa nazir ila nisa'i al ajnabiyat, da kuma kallon mata wanda suke ajnabiyai, shi ma haramun ne a musulunci. Yanzu musamman matasa maza da mata, aka samu graduation na ɓangaren secondary kandi kenan, ko aka sami na jami'a, shi ma akan samu wata ɗabi'a da ta fito mummuna, iyaye suna kallon 'ya'yansu, sai ga an samu uniform ana zane-zane a jiki, wannan ya zana wannan. Abin takaici shine namiji ya wa mace, mace ta wani namiji, kuma ko ina za a zana. Wannan yahudanci ne, sifa ce ta kafirai, ba musulunci ba ne, haramun ne. Kuma ana gani ya abin takaici, tana da iyaye, tana da 'yan uwa, za a yi mata wannan, a zana mata, a ɗau bidiyo, kuma iyayen da su gani, saboda ta san ba wani abu za a yi mata a gidansu. Mai tarbiyya ba za ta yi wannan ba. Wannan zane-zanen wai da nuna farin cikin wai an yi kandi ko an graduation na makaranta jami'a ko wai a zo a yi wannan zane-zanen, ga abin da manzo Allah ya faɗa, keɓancewa alaƙa ma tsakanin namiji da mace babu ita, babu ita. To amma saboda wai wayewa ce wai a wannan a tunanin su ko a wannan, shi yasa abubuwa suka rikice, saɓan Allah ya yi yawa.
Wannan ya isa Allah ya fushi da al'umma. Ba ƙaramin sabo ba ne, ba muharramarka ba, ba matarka ba, ka je ka yi wannan. Wa nazar ila nisa'i al ajnabiyat, da kuma kallon mata wanda suke ajnabiyai, wanda ba muharramanka ba, haramun ne kallon mata. Shi yasa su mata aka ce su su yi shiga ta mutunci in za su fita, kar su ba da kafan ma da za a samu kallon su. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Can kuma aka ce wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara. Kaga shine kar su bayyana abin da yake adansu in za su fita, a samu hijabi a rufe gaba ɗaya, a samu niqabi ko a rufe a kife gaba ɗaya. A Usaimin, Sheikh Salih bin Usaimin, Allah ya masa rahama, yayi littafi Risalatul Hijab, littafi akan hijabi da sharaɗan hijabi da me ake kira hijabi da abu ya ake kira ma sharaɗan da za a ce wannan sunansa hijabi, duk ya kawo maka wannan. To a cikin bayanin da ya sai ya ce mace, tunda shi a wannan zamani ya zo bai daɗe da rasuwa ba, saboda fitintunin zamani, sai ya ce shi niƙabi ma a wajensa wajibi ne. Duk da akwai malaman niƙabi wajibi ne, to amma sai ya ce a wannan yanayin, a wannan zamanin wajibi ne. Ya ce in macen ma ta sa niƙabin ta rufe har idanta, sai ta bar ƙwaya ɗaya ko na ganin hanya, shi a wajensa, saboda fitina ko yasa ya ce a rurrufe in dai za a fita a shiga mutunci. Shi yasa aka ce wala takhda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Mata idan suka yi wannan, wanda yake mai sharri ma, wanda yake gurɓatacce ba zai doshe su ba. To kaga wajibi ne akan iyaye da mazaje, iyalansu kwaɗaitar da su, su tilasta musu wajen shiga ta mutunci idan za su fita, kada su ringa tabarruji, shiga ta banza wacce ta saba addini lokacin da za su fita daga cikin gidajen sai Allah ya tambaye su akan wannan, tunda haƙƙi ne, wajibi ne akan su. Dole matarka ta bi doka Allah ko in za ka zauna da ita kenan. Idan za ta saba Allah ba dole ka zauna da ita ba. Ta bi doka Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ku zauna lafiya da ita. Idan ka nuna mata wuka wuka, ka nuna mata cewa dole fa addini fa a bi shi fa, ba wai ka bata damar ta abin da ta ga dama ba, kai kake da iko. Idan ka je alƙiyama kai za a tambaya a matsayin kai matarka ce da 'ya'yanka, ba ruwan Allah da cewa wai sun ƙi, a'a, kai musu, ka gaya musu, ka tilasta musu, ka yi iyayenka iya abin da za ka iya, wanda in Allah ya tambaye ka za ka iya kare kanka, za ka iya ba da amsar da za ka ba wa Allah subhanahu wataala. To shi ne kallon mata. Wa kazalika min kilalil hiwar ma'a shababi, ya ce sannan kuma abin da aka haramta daga cikin musulunci shine tattaunawa tsakanin matasa, musamman mata da maza, wa iqani'ihim bi qubhi zina, a tattauna da matasa koyaushe a dinga nuna musu munin zina wa khuduratihi da kuma hatsarinta a musulunci. Akwai littafai da aka rubuta da yawa, kamar littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi. Yana da kyau duk wani musulmi in babu a gidansa ma ya kamata ya samu ya karanta. Gidan da ba Alkaba'ir ai aibi ne. Gidan da ba Bulugul Maram aibi ne. Gidan da ba Riyadu Salihin aibi ne. Gidan da ba Arba'una Nawawi aibi ne. A ce gidanka ba wannan, ba karanta su ba, to ka samo su ka karanta su, ka fahimce su. To a cikin Alkaba'ir ya ɗauki irin wannan manyan zunubai daga ciki, ce azzina, sai kawo ayoyi da hadisai da narko da maganganun malamai masu ban tsoro akan wannan. Sai ya zo mai alhamr, ya ɗauki giya da abin da ake giya ake nufi da giya da narkon giya da makoman masu shan giya, ayoyi da hadisai haka ya ɗauka. Sai ya zo alkazib, ƙarya, sai ya zo a rashawa ko cin rashawa kenan, sai ya zo alliwat, shi ma ya bayani a kansa. Duk irin wannan abubuwan ya ɗauka ya bayani. Idan ka karanta za ka firgita, za ka tsorata irin abubuwan da ya kawo. Saboda haka yana da kyau duk a nan karanta mutane irin wannan. To shine ya ce yana da kyau a dinga tattaunawa da matasa, ana nuna musu a munin zina da kuma hatsarinta. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, Man istata'a minkum alba'ata, dukkan wanda ya sami iko a cikin ku, falyatazawwaj, to ya aure. Wanda yake da iko zai iya ciyar da matar, ya bata mahalli, ya tufatar da ita, ya ciyar da ita da maganinta da sauransu, to falyatazawwaj shine ba'a din. Ba wata mafita in ba wannan ba. Duk wani masifa da sako da kauce hanya, in aka yi wannan ya kau. Fa innahu aghaddu lil basar, maza Allah yake cewa domin shine mafi rintsewa ga ido, shi yake rintsa idon mutum daga kallon haram. Wa ahsanu lil farj, kuma shine mafi katangewa daga farji wajen fadawa zinace zinace da luwat da sauransu. Wa man lam yastati, ya ce wanda bai sami ikon yin auren ba, fa alaihi bisawm, to ya azumi, fa innahu lahu ija'un, domin ya kasance kariya ne a gare shi, ya je abin nan gashi can. Fa innahu lahu ija'un ko, domin kariya ne a gare shi, ka je ka same shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza jaa ahadukum, idza jaa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Mazala yake cewa idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo wajen ku yana neman auren yanku, ku aura masa. Wa illa, idan ba haka ba, wa illa taf'alu, idan ba ku aikata ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina za ta kasance a cikin ƙasa da kuma ɓarna mai girma dalilin wannan. Saboda wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa kuma yana da sana'a, yana da kyau a bashi auren yarinyar. Kun ga aka ce addini wa ɗabi'a kenan ko? Addini da ɗabi'a, ba iya addini ba. Domin akwai mutumin da yake da addinin amma ba ɗabi'a mai kyau, kare ba zai ci ɗabi'unsa. Kaga dole a haɗa addini wa ɗabi'a, addini wal khulq. Sannan ita mace ita ma yana da kyau addini, a duba addini da ɗabi'a. Wata za ka ga ma'abociya addini ce, ga niqabi, ga hijabi, ga waye ko, amma abin da take jahila ma ba za ta. Kaga dole a samu addini da ɗabi'a kenan, ana ɗabbaka addinin a aikace. To a nan maza Allah yake cewa idan mutum ya zo muku, idan kun yarda da addinin mutum da ɗabi'unsa, ku aura masa aure. Idan ba haka ba, to lallai fitina za ta faru a bayan ƙasa fa, da kuma barna mai girma dalilin wannan rashin bashi auren. Ƙarshe ku ga an samu matsala, abin da bai kamata ku gani ba a ɓangaren ‘yar taku. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda ya aikata abin da ya so zai haɗu da abin da zai munana masa. Shine musulunci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha zu maharamin. Manzo Allah ya ce kada wani mutum ya keɓance da wata mata illa mi ma'aha zu maharamin, face akwai ma'abocin haramcin ta a tare da ita, kamar ɗanta ko kaninta ko yayanta ko babanta, su ne maharamanta ai, wanda aka haramta su aure ta. Amma mutum haka suda, ba matarsa ba, ba kanwarsa ba, ba wacce ta haramta ya aura ba, su keɓance a wani waje wanda ba mutane, haramun ne. Sai an samu mutum na uku wanda yake muharrami, ko kuma matan da yawa. Misali, in kuna so za ku tattauna, namiji ne, to kai zamto kai da ita kawai, a samu mutanen da yawa. Idan aka samu mutum mace da namiji, na ukun su shedan ne, kuma zai iya faruwa. Manzo Allah ya yi wannan magana, kada ɗaya daga cikin mutane ya keɓance da wata mata face sai da ma'abocin haramcinta a tare da ita. Wanda shine abin da ya kamata a kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa, wasu ila anin nazir ila nisa, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi akan kallon mata. Kala sai ya ce, israf basarak, ka juyar da ganinka, ka juyar da idanunka an ga mata, kar ka tsira musu ido, kada ka kalle su. Sai dai fuji'a, kallo na fuji'a, ka doso ka shawo kana ka gansu, sai ka kauda kanka, kar ka tsira musu ido, wannan haramun ne. Allah ya yi magana akan wannan, sai ya ce israf basarak, ka kauda kanka, domin an ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min.
Mai zina baya yin zina lokacin da yake mumini. Kaga ashe mumini baya zina kenan. Mumini baya zina. Wanda yake zina ba mumini ba ne. Domin muminin ko da musulmin da yake zina a lokacin da yake sai an cire imani, sai an zare shi. Wataƙila in ya gama sai a damai da shi. In ya mutu a wannan yanayin ya kake tunani? Mai shan giya baya shan giya lokacin da yake da imani. Mai sata baya sata lokacin da yake da imani. Duk sai an zare. Wani ya je sata ya mutu a wajen sata. Wani yana zina tsaka da ita ya mutu. Wani yana shan giya a gidan giya kwanakin shekarun baya aka samu a ɗaya daga cikin garuruwan nan. Ya je irin gidan giya da ake shan giya ɗin nan. Ya sha, ya tatil ya ƙoshi. Saboda haka sai mutuwa ta zo masa a gidan. Ajalin sai aka ɗauko gawarsa, wanda suke gidan giya aka kawo iyayen suka ce a ina ya mutu, suka ce a gidan giya, suka ce a ku je mun ban muku shi, ba ruwan mu da shi, ya zami da shi, ku je ku jefar da shi, ba abin da zami masa. To haka kake tunani ka mutu? Sannan akwai wanda ya sha kayan mayen ya hawo abin hawa babur yana cikin tafiya ya je ya karo ya hatsari ya mutu. To wanda yake shan kayan maye ya ji tsoron Allah ya daina. Giya kuma shine duk abin da yake bugawa in dai zai fitar da kai daga hayyaci, wannan sunansa giya. Ko da magani ne da ake sha yanzu, maganin mura, totalin, Benylin da ake sha, ka yi overdose ko kamar da ake faɗa, ka je ka shanye kwalba ɗaya ko biyu ko uku ko don ya bugar da kai, to ka sha giya. Da wanda ya sha giya burkutu da wanda ya sha giya alcohol da ake siyowa, duk sunan kuɗi. In dai ka sha wannan, da wanda yake shinshinar kashin kadangare, yanzu ana yi ku shekarun baya ana wani, ka je ka dinga shaƙa kana lai ko sholushu ko kwata irin wacce ta tsaman nan, sai mutum ya je ya kwaso ta ya zuba a da yake da suna hankici ko sai ya dinga zuƙa ya dinga shaƙa saboda masifa. Ko kai sai ka sha kayan maye. Da wanda zai sha ƙwaya a matsayin ta bugar da shi, da wanda za a yi masa allura ta bugar da shi, da wanda zai shaƙa kamar cocaine ko da ake shaƙa, duk wannan sunansa giya. Idan ka mutu kana cikin hatsari. La yadkhulul jannata aqun wala mudminu khamrin. Kun karanta hadisi. Ba zai shiga aljanna ba mai saba wa iyaye ko mai dawwama shan giya. Wanda ya dawwama yana shan giya har tsawon rayuwarsa giya yake sha, to ba shi ba aljanna. Ko da zai shiga zai sha wahala, bar ma ba sai an muku bayani ba, ba hadisin haka ko ba sai an fasa shi ba, zai shiga aljanna. Wanda yake shan giya ba shi ba aljanna. Sannan za a tilasta masa a ranar kiyama, kamar da a cikin alkabair aka kawo, sai an ce ya sha inatil khabal. Mai shan giya za a tilasta masa a ce sai ya sha dagwalan ciwo irin yan wuta idan aka kona sun nan, jinin da yake zuba da wannan irin marurun na ruwan, shi za a tatso a ce sai ka sha wannan jinin da aka kona yan wuta, wannan jinin da dagwalan da komai, duk mai shan giya shi za a shayar da shi a ranar kiyama, sai an tilasta ma ka sha. Saboda haka wannan ba abu ne mai kyau ba. To shine la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. To mai zina bayan zina lokacin da yake mumini. Akwai hadisi za mu zo za mu karanta in Allah ya kai mu sati mai zuwa, a wanda mutumin nan da ya zo ya samu annabi yana so ya bashi izini akan zina ko. To za mu ji da sauran hadisan da za mu yi inhirafatin jinsiya din, duk za mu magana akan su, ɓangaren abin da ya shafi as-sihaq shine lesbian, za mu zo ya magana akan hukuncin musulunci akan wannan, da liwat. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu magana, tunda abubuwa guda uku ne, akwai zina muke magana yanzu, to za mu zo ɓangaren liwat shi ma, da kuma as-sihaq a larabci shine al-musahaka, lesbian kenan ko, shi ma za mu zo magana akan wannan da hukuncin malamai da suka faɗa akan wannan, menene hukuncin sa, menene narkon da aka faɗa, duk da ba a yin sa a baya ko, amma yanzu ana yi, to wani hukunci aka bashi a zamanance? Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi wannan bayanin insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu ka sa ka fara ne. Sannan mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci, Da halin kakanuka yi da yunwa, Allah ka yayi mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.